A wannan lokaci Allah ya sa mun sake haɗuwa cikin zauren namu domin ci gaba da kawo da yin maganganu game da al'amura da suka shafi rayuwar mutanenmu na Najeriya da ma sauran makwabtanmu na Afirka da sauran jama'a na duniya baki ɗaya. Don idan mun tsinci ko mun ci karo da wani abu wanda ya ja har ra'ayin jama'a game da halin da ake ciki, to insha Allah wannan zaure zai zo da magana kuma ya tattauna, ya fashin baki, inda ya kamata a ba da shawara, a ba da shawara. Haka kuma masu kallon mu, kamar yadda muka sha gaya muku, muna ba da wayoyin, wato lambar waya da kuke gani a akwatin talabijin. Wannan lambar waya mun ba da ita ne domin kuma mu ba ku dama ku shigo cikin zauren a yi tare da ku ta hanyar ba da shawara ko yin tsokaci kan abubuwan da abin da ake magana kan shi, ko kuma zaɓen muna wani maudu'i da kuke gani ya kamata a ce an tattauna. Amma sai dai muna ƙara shaida muku cewa duk lokacin da za a yi magana da mu, to ba kiran waya za a yi ba, rubutuwa za a yi a rubuce na rubutaccen saƙo, wato SMS. Domin fa'idar shi SMS, kamar yadda muka sha gaya muku, shine in ka aiko shi, ko da waya na kashe, lokacin da duk aka buɗe ta, saƙon nan zai shigo. Saɓanin kira, idan ka kira wani lokaci kana tarar da kila wayan nan ko dai bata kunne, ko kuma wanda ke riƙe da wayan nan yana tuƙi ko yana cikin wata hidima wanda yake wayan nan bata ɗaukuwa. Kaga ba saƙon ka bai isa ba kenan. To amma in ka rubuto, duk lokacin da aka buɗe waya za mu ga saƙon, kuma insha Allah za mu gabatar da shi a cikin wannan zaure. To kamar kowane mako, wannan mako ma muna ɗauke da maudu'ai guda uku, wanda na farko sun haɗa da, wato wanda suka haɗa da sa'insa da ke da takkace mai tsakanin gwamnatin Nijar da ta Najeriya game da wasu zarge-zarge da gwamnatin ta Nijar ta yi ma Najeriya. To za mu tattauna akan wannan kuma mu ji irin yadda irin waɗannan abubuwa kan iya taɓa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Haka kuma kwanan baya ma'aikatar ma'adinai ta ƙasa ta ba da sanarwar ɗage takunkumin haƙar ma'adinai a nan jihar Zamfara. To shi ma za mu tattauna akan wannan, mu ji wani irin amfani zai yi ga 'yan jiha da kuma ita ƙasa baki ɗaya, da kuma wasu abubuwan da za su iya biyowa cikin tattaunawar da za mu yi. Haka kuma akwai wani ƙuduri da majalisar ƙasa ta fara gabatarwa, har an mishi karatu na ɗaya, kamar yadda muka samu rahoto, na cewa za a yi doka na hana yin cinikayya ko hulɗa ko hada-hada ta kuɗi a nan Najeriya da wasu kuɗaɗe na ƙasashen waje irin dola, yen, pound, euro, Deutsche Mark da dai sauran wasu kuɗaɗe na duniya, sai dai a yi da naira nan cikin gida. To wannan za mu ji fa'idar da ake sa ran wannan doka ta jawo ga tattalin arzikin Najeriya. Domin tattauna a cikin wannan shirin akan wannan maudu'an, kamar yadda aka saba, akwai Malam Bashir Sanda Gusau, manajin darakta na wannan gidan talabijin na Al'umma TV da kuma jaridar Sky, wato Sky Newspaper da ake bugawa a nan garin Gusau. Malam Bashir, muna barka da zuwa.
Masha Allah, barakallah.
Sai Dr. Muhammad Bello Abubakar, malami a kwalejin kimiyya da kere-kere ta Abdu Gusau da ke garin Talatan Mafara, wanda yake shi ma sababbe ne a cikin wannan shiri, yakan shigo ya muna fashin baki kuma ba da shawarwari ga duk maudu'in da muka zo da shi. Dokta, muna maka zuwa.
To, assalamu alaikum, alhamdulillah.
Masha Allah. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin maudu'in namu na farko. Malam Bashir, zan fara da kai. Idan muka duba kwanan nan, akwai ɗan sa'insa da ta taso tsakanin gwamnatin Nijar da Najeriya, musamman dai zan ce shugaban ƙasar Nijar ya hito da kanshi ya yi wa'insu maganganu da na danganta Najeriya da cewa tana Tana haɗa kai da ƙasar Faransa, wadda a tsohuwar uwar gijiyar Nijar, kuma wadda Nijar ɗin, gwamnatin Nijar ta yanzu ta kora daga ƙasar, cewa Najeriya na haɗa kai da su don ta ba su mafaka inda za su kafa sansani na sojoji a Sokoto da Maiduguri domin a yaƙi ita Nijar ɗin, da dai wasu zarge-zarge masu kama da haka. A ganin irin dangantakar da Najeriya take da shi da Nijar, ya kaga irin wannan abubuwan da suke faruwa tsakanin ƙasashen biyu?
To, ina ganin abin da ke faruwa, zumuncin Najeriya da Nijar mai shekara 60 yana fuskantar barazana.
Ai ya yi 60 ma.
To, wai ma sanda an ka ba mu yancin kamar nake magana.
Ai ka san kamar yancin kan kusan daga in muka bi tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo, za ga daga Nijar har zuwa nan arewacin Najeriya kusan duk abu guda ne. Kusan duk abu guda ne.
Ai kaga, amma sanda dai aka ce ga tsari na duniya inda aka raba duniya.
raba,
To kaga 60 ne za a ce a 1960 ko? Lokacin da aka ba Najeriya yancin kanta. To yana fuskantar barazana fiye da kowane lokaci a baya. Da yana jin ko sai da an kai rigima ta ECOWAS bai kai neman barazana irin yanzu ba. A shugaban ƙasar Nijar da kansa ya fito yana maganganu, wanda ni kina na farko dai ban so yayi magana da kanshi ba. Don a diplomasiya kana da ministan watsa labarai, kana da wasu mukamai makarabai daban-daban wanda za ka sa su yi magana, ko da ta ba da ruwa ana cewa ba a ce haka nan ba. Don wani lokaci zargi yana zama gaskiya, yana zama ƙarya. To kamata idan shugaba zai magana kada ya da kansa, yana zama masu shugaba daraja idan ƙarshen ƙarshe aka gane cewa wannan ba haka yake ba. To kamata a ce ministan shi na watsa labarai ne ko wani da cikin mukarraban gwamnati ko to idan ma ta kama aka gane ba gaskiya ba ne, yana ba cewa dakatar da shi ko canza mashi wurin aiki. At least ka gani ya tsira da mutuncinsa. Kaga yanzu ya zo ya zargi cewa an cimma matsaya da Faransa akan za a zo a sansanin Najeriya wani ɓangaren Sokoto, musamman wajejen Gada da ya kira, don sun yi zama kusa da Nijar mu a nan jihar Sokoto, a jihar Sokoto, da kuma cewa can wani ɓangare na jihar Borno. To yan jaridu masu neman binciken kwakwaf sun zagaya da can Borno da kuma nan duk ba a ga alamun sansani ba. Sannan kuma ni ga na tunani a wannan mara ce yanzu yadda 'yan Najeriya suka waye, zai wahala Bola Ahmad Tinubu, shugaban Najeriya, ya yanki kaddara ya aiwatar da wannan abun, don ba zai tasiri ba. Zai ga mutane za su canza mai, za su juya mai baya, za a yi maganganu a kafin watsa labarai. Don Najeriya yanzu an waye fiye da can da. Najeriya ce wanda yanzu ɗan Najeriya saboda demokaradiyya in ya san ya faɗi abu da ke ganin cewa tsarin mulki ya ba shi dama, bai jin tsoron kowa. To kaga wannan magana da ya zo ya yi, ministan watsa labaran Najeriya Idris Muhammad ya karanta wannan magana, ya ce ba a yi baya ba kuma ba za a yi yanzu ba. Shi ma Chief Defense Staff General Christopher Musa shi ma ya karyata, sun ce wannan zuƙi ta mallace, kuma in akwai hujja a zo ya kawo ta. To kaga irin wannan abu, shi kuma abin da ya sa wannan magana, ya ce kwanan baya akwai wasu da aka kama yan Boko Haram ne da kuma kila wasu yan ta'adda haka masu barayin daji, suka yi bayanin cewa kamar ƙasa da wacce ke sa suna yi, kuma musamman Faransa. Ya ce hai ba dama tun wannan Ahmed Rufai Abubakar bai ritaya ba, yana Director General na hukumar leƙen asiri ta waje NIA, da kuma Malam Nuhu Ribadu, shugaban hukumar NSA ta Najeriya, National Security Advisor. To ya ce sun tura yaransu, shi ma ɗauki nauyi, sun hira mutanen nan kuma sun danganta kansu da cewa ana ba su horo ne don su zo su yi abin nan. To matsalar shi mai laifi wa wani lokaci ba gaskiya zai faɗi ba. Idan ruwa riga ya ciwo mutum ne a kotu takobi ka ba su zai kama, zai yi su faɗi ƙarya kuma zai yi su faɗi gaskiya. To amma dai ala kulli halin irin wannan magana a bayyane, alhali akwai kafofi na diplomasiya tsakanin Najeriya da Nijar. Shugaban ƙasar Nijar duk da babu dogon shiri zai ɗauka waya kira shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, kuma zai saurare shi. Ka kamata a ce tsakanin shugabanni sun wannan magana. Ministan harkokin wajen Nijar zai ɗauka waya kira ministan harkokin wajen Najeriya, zai yi mashi wannan bayani kuma zai saurare shi. To kaga wannan irin magana ta jawo cece kuce. Shugaba da kansa ya zo ya magana, kuma shi mukarraban Najeriya sun karyata. To in ma dai akwai wata riba da aka samu Najeriya, to in ma ai kaga dai yanzu an fasa, tunda magana an gane sun ba da ruwa. In ko da ma ba yanayi kaga da ma ba yanayi ba. Kamar yadda na bayani, irin wannan abu shi yana da nashi illoli. Shugaba da kansa ya tashi ya daga ya kira yan jarida, ana bidiyo, ana yayyanka, ana raba, ana cewa gashi gashi, da kansa shugaban ƙasar Nijar. Wannan gaskiya ya kuskure, kuma ba a mamaki saboda su yan Nijar gaskiya ba su kai diplomasiya da wayewa ba irin ta mutanen Najeriya. Na imani da har ga Allah ba za a taɓa samun shugaban Najeriya ba ga na tarihi ko na yanzu wanda zai zo shi ma irin wannan mana da wannan yayi. Kurakurai ne mai masu yawan gaske, kuma ya kamata ya ribi zumuncin Najeriya da Nijar.
Kuma ya dibi auratayya ta riga ta shiga tsakaninmu, kuma kusan da mu da Nijar, arewacin Najeriya addini guda ne, al'umma guda, kuma suna da Hausawa matuƙa a Nijar, kuma wani akwai Hausawa. To da ya kamata kada a ta hura ma wuta, kada a ta hura ma wuta ruwa. Duk da abu ya ɓaci, a bi a hankali, maƙiyinka sai zama masoyanka wata rana, masoyanka sai zama maƙiyinka. To kaga tun da asali akwai soyayyar nan, ko da yanzu akwai damuwa, soyayyar nan tana sake dawowa. To ya kamata kamar da masana ke cewa a rage wurin susa, don ba a san me zai faru nan gaba ba. To wannan ina ganin dai gaskiya akwai kuskure. Sannan kuma idan na harshe shugaban Najeriya ya daɗin ya sami misali tun da zargi ne, to kaga yanzu na san ba zai yi ba, don ya riga ya gano ba a maraba da abun nan. Mutanen arewacin Najeriya sun yi magana, an yi magana, shugaban sojojin Najeriya gaba ɗaya, Chief of Defense, shi ma ya magana ya ƙaryata. To kaga wannan abu kamar da na fara faɗa, idan da ma ai niyya to ya taimaka ba za a yi ba, in da ma ba za a yi ba to kaga ya zama farfaganda. Kuma kaga shi shugaban Nijar din kaga ya tozarta kanshi, abin da bai kamata a ce ya aikata irin wannan ba.
To madalla, yanzu bari in koma ga dokta. Dokta, ka ji irin yadda Malam Bashir ya dubi wannan cece-kucen da ke faruwa tsakanin Najeriya da Nijar, wanda yake har ya sa da 'yan siyasa da malamai ma sun shigo cikin abin suna ta maganganu. Wayansu suna ganin cewa ai biri ya yi kama da mutum, tun da an kwanakin baya Tinubu ya taɓa zuwa, wato shugaban ƙasa, wato Ahmad Tinubu ya sha kai ziyara Faransa, wani lokaci ma bai faɗin dalilin zuwan shi. Da dai wasu abubuwa, wasu kuma suna ganin a'a, ai don kaji shari'a ta tanadi, don kaji na ɓangare bayani daga ɓangare guda, to kai ma ɓangare guda adalci, shi ma ka bari ka ji abin da irin dai an dai samu dai kakkasuwar ra'ayoyi game da gaskiya haka ko rashin gaskiya haka dai. Me za ka ƙara gan wannan magana?
To gaskiya ni abin da zan ce, abin da ke kawo wannan damuwa ko rarrabuwa ga mutane, musamman 'yan Najeriya, shine da yanayin shugabancin Najeriya yake. A yanayi ne wanda ana yin abu son rai. Shugabanni sai su mance da demokaradiyya ake, sai su ta mulki kamar mulkin soja na ƙarfi da yaji. Ba da jimawa ba, misalin da zan bawa, shi shugaban ƙasa an taɓa ya yi magana, ina ganin ga ƙarshen shekara ne ko Kirsimeti ne da ya addressing ɗin Najeriya, ya yi magana cewa ba gudu ba ja da baya, magana haraji.
Haraji, na.
To kuma mutane za a yi ma harajin nan, kuma mulkin nan mutane aka yi mashi, ko mutane sun yi raising ɗin shakkunsu, gwamnoni sun yi raising, sannan majalisar ƙasa tattalin arziki ta yi magana kan shi. To ai shugabanci na demokaradiyya bai kamata a hito ba a ce sai an yi kaza. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, da ya je majalisa wurin bajet ɗin shi har ya ce masa duk kowa ya dawo, kowa ya ci zaɓe. Kamar nuna illa ce da cewa zaɓen mu kenan ba gaskiya aka yi ba. In dai shugaba zai iya ci Abin da aka so kaza a yi.
Abin da aka so haka za a yi.
Saboda haka nan in har waɗanga na iya tahowa kuma shugaba na yin yadda ya so, to shi ɗan ƙasa ko shi abin da ya kaso a zo mai da wani abu da zai zama illa ga wannan shugaban mai kama karya. Shi yasa shi abin da shugaban ƙasar Najeriya ya faɗi, ko da ba gaskiya ba ne, ko kuma shi bai cirato abin ba sosai, ko kuma jin shi ga 'yan masu matsala da sun ka aje, saboda shi mai laifi dole ya kare kanshi, kuma yana iya yin abu don ya hazo kaitina.
Yana iya jawo wani wanda ko ba ruwan shi, shi ma ya shigo ciki.
Ya hazo kaitina. To saboda haka nan da jin haka kaga mutane sai su ga cewa to shi shugaba in ya kai matsayin da zai ce abin da ya kaso sai an yi, demokaradiyya ba soja ba ne, ba kuma mulkin mulkiya ba ne akai. To kamata ko duk abin da don ba kan shi ka mulki ba, kuma ba gida ne yaka mulki ba, al'umma ce fiye da miliyan 200 yaka mulki. Ya kamata a bi matakin da a daidai na aiwatar da duk abin da za a yi. To wannan abun da ya hito ya faɗi na cewa wannan abun na maganar haraji sai an yi shi, sannan kuma 'yan majalisa ya ce masu sanar ta 11 sun koma, kowa komawa zai yi.
Kowa ya koma.
To kaga sai ya rudar da mutane, sai mutum ya ga to duk abin da an kai game da mutum gana iya tabbata. A hali yin wani abu na iya sa a ta zaton wani abu ga mutum. So gaskiya shugabanci, abin da a daidai shugabanni su sani shine ba wasa ba ce. A shugabanci abu ne babba, musamman shugabancin Najeriya. Ba irin shugabancin Nijar ba ne ko ƙananan Wata ƙaramar ƙasa.
Wata ƙaramar ƙasa.
Ƙasa ce mai muhimmanci ga duniya. Duk duniya, duk ƙasashen da sun kai ƙarfin tattalin arziki ga duniya suna yaba Najeriya saboda ƙasa ce babba ga tattalin arziki, don tana da kasuwa, tana da yawan al'umma. Saboda nan ana girmama ta, ana mutunta ta. To shugaban ƙasar Najeriya kamata ya kowane ne Ya mutunta 'yan ƙasa ta tukun, ta ba su dama su fahimci ga abin da ya kamata a yi da kuma abin da bai kamata a yi, sai su shigo musu da bayanai da ganin abubuwa sun kamata ko abubuwa sun ya kamata a yi su hakan. So gaskiya shugabanci yana buƙatar haƙuri da nazari da hangen nesa da mutunta wanda aka shugabanci. Don in baka mutunta wanda aka shugabanci, to kenan ana nuna cewa zaɓen ma ba zaɓen su an kai ba, da ƙarfi sun ka shigo. Don wanda ya zaɓe ka ya maka karamci, kai kuma ya kamata ka karamta shi.
Masu kallon mu, kun ji abubuwan da wayannan malamai suka yi tsokaci kan wannan magana ta tsakanin Jamhuriyar Nijar da Najeriya. Wannan al'amari abu ne da yake akwai gaskiya abubuwa da dama na tattaunawa cikin shi. To amma sai dai saboda dubin irin yadda dangantakar take da kuma irin hatsarin da ke cikin irin ririta, wato rura magana irin haka ta yaɗuwa, da wasu abubuwa suna shigowa. Don akwai wasu ra'ayoyi da ba mu faɗi ba nan wurin, wanda yake in a ce a ci gaba da yaɗa su ne, to abubuwan za su ta kawo matsaloli tsakanin 'yan ƙasar masu kansu, ba ma shugabannin ba, har 'yan ƙasar, 'yan Najeriya da 'yan Nijar. Za ka ga sai an kai matsayin da za kowane sai zai ga cewa kamar ɗaya a maƙiyin ɗayan ne. So ba mu so a kai ga haka nan. Muna fatar dai wannan al'amari za a dubi maslaha da dangantaka da 'yan uwantaka ta tsakanin Najeriya da Nijar, in ma har akwai buƙatar haka ɗin ga ƙasar Faransa na cewa tana son a bata irin wannan dama, to muna kira ga shugabanninmu da su ƙi, domin Faransa zuwa ta yi kuma tafiya za ta yi wata rana. Wa'annan kuma 'yan uwanmu ne, muna nan zaune tare da su har koyaushe muna tare da su. Da wannan za mu je hutun takaitaccen lokaci kamin mu ɗora ga maudu'inmu na gaba.
Al'umma TV, nagari na kowa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Zauren Al'umma. Zauren Al'umma shiri ne da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara. Kuma muna ƙara shaida muku cewa lambobin da kuke gani na waya ga akwatin talabijin lambobi ne da muka bayar domin kuma ba ku damar tofa albarkacin bakin ku kan abubuwan da muke tattaunawa, ko kuma ba da shawara, ko kuma ba mu haska mana wani maudu'i da ya kamata a ce mun yi magana kan shi. Sai dai muna ƙara tunatar da ku cewa wayannan lambobi ba mun ba da su ba ne don a kira waya, a'a, mun ba da su ne don a rubuto takaitaccen saƙo, wato SMS, wanda yake idan an aiko duk lokacin da aka buɗe wannan layin, insha Allah za mu ga saƙon nan kuma za mu gabatar da duk abin da saƙon nan ya ƙunsa. To, maudu'inmu na biyu shine game da ma'adinai a jihar Zamfara. Wato daga matakin ƙasa za mun ko kuma matakin ƙasa da ƙasa za mu sake dawowa a nan gida jihar Zamfara. A kwanan baya ne ministan ma'adinai Dr. Dele Alake ya ba da sanarwar cewa gwamnatin tarayya ta ɗage takunkumin da ta sanya ga haƙar ma'adinai a nan jihar Zamfara, wanda takunkumin da aka sa tun shekarar, wato tun shekarar 2019. To a halin yanzu, saboda kyautatuwar harkar tsaro ko kuma sauƙin da aka samu game da harkar tsaro, ta ɗage wannan takunkumi don a ci gaba da hada-hada a wannan fanni. Za mu so mu sani, Malam Bashir, ɗage wannan takunkumi don a ci gaba da hada-hada a kan wannan hanya ta ma'adinai, wani irin amfani kake ganin zai kawo ga tattalin arzikin Zamfara da kuma na ƙasa, musamman ga jama'a?
To, su dai ga jama'a, an fara magana su da dama, kaga sun daina saboda tunanin sha'anin tsaro.
Suna son shiga daji, to amma barayin daji, musamman ma lokacin da wannan na raye, Halilu Sububu, shi kan shi na haƙa ma'adinai. Don haka yana hana wasu yi, tunda duk ma maimayan barayin daji ma can sun kame da hankali su haƙo ma'adinai su saida. To kaga yanzu wannan cewa aka yi an bashi a yi shi bisa ga ka'ida. Na farko dai wanda zai dole sai ya ja biya kuɗin license. Kila kunna ake biya jiha da kuma federal government. To kaga jiha za ta ƙara samun kuɗi, sannan ita kanta federal government duk kuɗin da ake bata ai tana yan ma jiha. Yana cikin derivation fund haka, abin da ka samu kai ma a yi maka wani abu kamar irin wanda ake na man fetur. Don haka gaskiya wannan abu ne mai kyau kuma zai amfani mutanen jihar Zamfara. Da farko dai ɗaiɗaikun mutane za su shiga su yi harkar sai da ba fargaba. Don gaskiya da ana kama su, ina da makwabci ne yana wannan sana'ar. Wani lokaci za ka ga an je jami'an tsaro an je an kama su, saboda a wannan lokacin da ake yi ana shi ne ba bisa ka'ida ba. To amma yanzu ka ka'ida ta yadda, abin da ya rage na mutum shine zai bi ka'idojin da ya kamata, ya zama abin da yake bisa hala yake yin shi, kaga bai da fargaba. Sannan ita kanta kaga gwamnatin tarayya kuɗin shiga zai ƙara shigo ta, tunda da ta hana, kaga a irin ta ba a yi, amma dai gaskiya ana yi, mutane ba su daina ba tsakani da Allah. To kaga mutanen kenan kansu ke gina da kuma jami'an tsaron da ke kai farmaki daga lokaci zuwa lokaci. To amma kaga inda gizo ke saka, tunda sun ce ai suna ganin kamar tsaro ya inganta. Na san wannan matar ta taka rawa, diyar marigayi Marafa Sokoto, Dr. Fatima Umar Shinkafi, don ita take kula da wurin can a tarayya. To kaga abin da yanzu ya kamata, to sai a ƙara inganta sha'anin tsaro, tunda ko da an ce an buɗe an ba da dama, idan ka ji an kwamushe ka, ka kuma gobe an kai mahari ka kai labari da kyar, kaga zaka daina. To don Allah abin da muke kira ga gwamnatin tarayya, a ƙara zuba jami'an tsaro cikin dajin, a samu hanyar za a kare mutuncin mutane, sai a samu a yi abin ya tasiri yadda ya kamata. Su kuma mutane kira magare su su bi ƙa'idoji. Ka je ka bincika na akwai mata ma'adanai a jihar Zamfara, ka ji wani hanya ake bi a mallaki wannan fili da kuma rijiya ta haƙo zinari. Idan an faɗa, ka daure ka bi ƙa'ida. In ka bi ka huta, ba mai ta maka da hankali. Kila fargaba dai sai ta ɗan tsaro, amma kana fargaba guda biyu, jami'an tsaro da kake ba bisa ƙa'ida ba da kuma ɓarayin daji, abin ya maka yawa. In ka yi ka biya duk abin da an ce a biya, sai ka biya. Kaga in kai haka ka taimaka ma jihar Zamfara ta ƙara samun kuɗin shiga, ta ƙara yin ayyukan raya ƙasa kamar yadda gwamnati ke ta yin su ga sunan bisa bila adadin. Sannan ita ma tarayya ka taimaka mata ta ƙara samun kuɗin shiga, ƙasa ta ƙara ci gaba. Sannan za a daina yi ma arewa gori cewa ci ma zaune ne, tun ana ganin fetur na fitowa da ƙasa daga kudancin Najeriya. To arewa ta ma Allah ba ta albarkatun ƙasa, musamman jihar Zamfara da irin su Sokoto da wani jihohi mana makwabta, akwai a zinari da tagulla da azurfa ga sanan bila adadin bisa bayan ƙasa. Da a ci ƙasashen waje na Turawa, to da yanzu wannan abun kawai ashe sai arziki ko da man fetur. To nan mu muna da matsala ta shugabanci da kuma rashin kuma ma biyayya ga talakawa da rashin kishi na ƙasa. Abun duk ya shugabanci akwai matsala, shi ma talaka akwai rashin biyayya, akwai rashin kishi. To don haka don Allah sai a taro a gyara, masu harkar nan su bi ka'ida, kuma tarayya ta ba da tsaro, sai a samu a abin da ya kamata. Sannan kuɗin kuma da aka samu, to a taimaka a yi ayyukan raya ƙasa da su, a taimaka ƙasa ci gaba, da kuma jihar Zamfara ita ma ta san cewa ta mori wannan al'amarin.
Dokta, bari in dawo gare ka. Ganin cewa daga baya-bayan nan gwamnati ta ce ta ɗage wannan takunkumi da ta sa. Kuma har yanzu kamar yadda Malam Bashir yake magana, matsalar tsaron nan fa kan ba ta kai sauƙin ta bai kai ga irin yadda aka dubin ya kai ba. Tunda har yanzu ga irin su Bello Turji nan an kasa yin komi da shi da ire-iren su, duk da yake gaskiya ne kwanan nan dai ɗaiɗai ko an ta kai farmaki wurare kuma ana samun nasara kansu, musamman irin nan yankin Tsafe wanda ya addabe waɗanda suka addabe yankin Tsafe da sauran wurare dai ana samun nasara a kansu. To amma sai ana ganin cewa har yanzu ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka ɗage wannan takunkumin bai rasa nasaba da dangantakar da ake son a gina tsakanin Najeriya da Faransa, wanda an san irin duk inda Faransa ta sauka ma'adinan nan, irin ma'adinan da ke kai ta, kuma ta kan yi amfani da ƙarfin soja ta ba wai ma ta ɗiba kan ka'ida ba, har abin da ya wuce ka'ida tana yi. Ga za ka gani wani irin sa ido ya kamata in ma har wasu za su shigo irin Faransa da sauran, wani irin sa ido kake gani ya kamata ita gwamnatin tarayya da ta jiha su bayar da tsaro ga ma'adunan nan don ganin cewa ba a sace su ba, aka zo jiha kila abin da za ta dan amfani da shi kaɗan ne, ita ma ƙasa dan abin da za ta dan kaɗan ne, sai a sace da yawa a tafi da shi? Wani irin sa ido kamata a bayar?
To, ni gaskiya Kamar da ka faɗa, yana cikin abubuwan da ko tunanin mutane da hayyasa suka ganin wancan maudu'in da mun kai na farko yana da alamun gaskiya ga shi maganar da shugaban ƙasa yi. To gaskiya magana dai a taƙaice shine, me yasa an kasa dokar hana ɗiban da sannan To dalilin da yasa ya kawo ta ya jaye ne da an ka jaye ta yanzu.
Dama sun ce a rashin tsaro ne ko?
To shi yasa mutane ke duba. Waton kamar yadda na faɗi magana ta ƙarshe da ni zuwa wancan maudu'i na farko, a gaskiya shugabanci na ƙasanmu sai a mai da shi kamar wasa. Wasa ta al'amari ne ka ce ka hana shi saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Sannan abubuwan nan da ka hana kan shi ba su gudu ba, ba ka jaye su ba, kuma wata ran ka to ka ce ka jaye. To me ake nufi? Ka ake nan mutane sai su hangi cewa to wannan abun da an ka ce an jaye kenan akwai wata manufa kenan. Manufar da ake tunani shine za a shigo da wasu ƙasashen waje su yi aikin ta aikin, saboda mu 'yan ƙasar mu ba su da ilimin ciro waɗannan abubuwan, ba mu da ilimi da kuma na'urori ɗebo su.
na'urorin
Saboda haka nan da ƙarshe za ka isko wasu ne za su fito daga waje, sannan in sun fito daga waje su ɗebi abun nan, sannan in sun ɗebe shi suna iya su ɗiba fiye da abun da an ka ce su ɗiba, ko kuma ba da kwaɗo. In ka duba ko ga tarihin man da aka cewa na Najeriya, da mutane da dama suna da fahimtar cewa Najeriya bata ma san iyakan man da aka ɗiba, saboda ba wai ba can ta mai da hankali ba. Mi zai shigo aljihun gwamnati shi kawai ya sha ma ƙasar mu kai. To To gaskiyar magana, ma'adanan da aka suna da yawa, kuma inda aka ɗiba su nan yankunan da aka ɗiba su babu tsaro.
Kila wasu ɗaiɗaikun mamayin jama'a.
Saboda mi? Saboda noma ma da aka yi wani bakin gari ba a yi ba, balle can kure za a shiga a ɗebi ma'adanan. To mi yasa gaskiya dawo da wannan damar ko ɗage wannan abun, ni gaskiya ban ga hujjar da gwamnati za ta bayar ba na dawo da ita. In dai an kasa ta da farko ga dalilin da yasa an kasa, to ban sana an ci kashi 20 na abin da aka ce ai babu shi. So wasu lokuta gwamnatoci ko shugabanninmu suna riƙe wasu bayanai ga 'yan ƙasa, kuma shi ɗan ƙasa wanda aka mulki ga demokaradiyya yana da haƙƙin jin komai. Shi ka sa shi natsuwa da miƙa aminci ne da yarda da biyayya ga shugabanci. To idan ana riƙe wani abu sai ya bijire, babu biyayya, babu aminci, babu yarda ga shugabanci. To shugabancin nan yana da kuri, kuma ganin wasu ɗaiɗaiku suna abin da suka so, sannan aƙalla ma wasu suna da ra'ayin cewa kai wanga ma abin da ake na rashin tsaron ɗiban ma'adanan na kashi, don ana ganin abin da ya sa ya tabbata manyan-manyan jagororin waɗannan bandit ɗin za ka isko suna ɗiban ma'adanan. To gaskiyar magana, gaskiya bai dace ba gwamnati dawo da abun nan in ba an tabbatar da an samu zama lahiya ba. Shi zai sa hujja ga gwamnati ce an ta tabbatar da haka nan a bari a yi wannan abu. Sannan kuma haɗin za a yi shi, a yi shi ta hanya ingantatta mai kyau wadda gwamnati za ta moru, musamman gwamnati ta moru, sannan waɗanda ka aikin nan su moru. Ba haka kawai ba a bari wa an ka ba lasens. Kamata duk wanda an ka ba lasens ɗiba a sanar da shi ga duniya, ga ƙasa, kowa san shi. Jihar Zamfara ma waɗanda an ka ba lasens ɗibar zinare da wane da wane da wane da kamfani wane da kamfani wane da kamfani wane su an ka ba, an san su. So in mutane ma suna shakkun wani abu, suna ganin suna da hannun rashin tsaro, za su iya su gane. Amma sai a je inda aka ba da lasin ɗin nan Abuja aka ba da shi, sannan aikin nan nan akan shi, wanda an ka baka lasin can baka san shi ba. Kuma ana iya ba kowane ɗan ƙasa dama, dole sai ɗan Najeriya ba. To turawan nan da ka tahowa ba a da yaƙina abin da suka yi yana da inganci ko mai kyau ne ko mara kyau. Shi yasa ga 'yan Najeriya suke da shakku ga jagoranci da kuma duk abin da gwamnati za ta mata da su sai sun yi shakku, saboda ba a ba su haske sosai na abin da ake son yi.
To masu kallon mu, shi ma da yau wannan dai maudu'i na biyu kun ji da abin da muka samu tattauna a kan shi dangane da shiya. Saboda haka za mu je hutun takaitaccen lokaci kamin mu dawo mu dora da maudu'inmu na uku, wanda kuma shine na ƙarshe a cikin wannan shiri.
Al'umma TV, nagari na kowa.
To madalla masu kallon mu, ina fatar an ɗan huta kamar yadda muwa muka ɗan je hutun takaitaccen lokaci, muka ɗan huta aka ɗan sha ruwa, muka sake dawowa a cikin zauren domin ɗorawa a cikin wannan shirin namu na Zauren Al'umma, Shirin da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara. Kamin mu je hutun takaitaccen lokaci, mun tattauna game da maudu'ai guda biyu. Na farko, mun tattauna game da irin sa'insa da ke faruwa ko ke gudana tsakanin Nijar da Najeriya, musamman kan irin zargin da shugaban ƙasar Nijar ya yi ga shugabannin Najeriya na son ba Faransa wuri domin yin sansani, kafa sansani na sojojin Faransa don kila ta yaƙi Nijar ko ta ba da horo ga 'yan ta'adda da za su rinka zuwa suna tarwatsa zaman lafiyar Nijar da sauransu. To, mun tattauna game da wannan kuma mun ji abin da malamanmu suka yi magana kan shi. Haka kuma mun tattauna game da ɗage takunkumin da gwamnatin tarayya ta yi na haƙar ma'adinai a jihar Zamfara, wanda aka ƙaƙaba tun shekarar 2019. A wannan lokaci gwamnatin tarayya ta ɗage, kuma shi ma mun tattauna game da shi, mun ga irin fa'idar ɗage takunkumin a halin yanzu ko rashin yin hakan, da kuma irin abubuwan da ya kamata a kula da su wajen ainihin haƙar ma'adinai a nan jihar Zamfara. To, sai maudu'inmu na uku wanda zai yi magana game da wani ƙuduri da ake ta yaɗawa cewa majalisar tarayya har ta fara yi mishi karatu na ɗaya, wanda ana jiran a ci gaba da zaunawa a dubi yadda yanayi ne a yi mai karatu na biyu da na uku in ya samu, kuma a samu ƙetarewa zama doka. Wato shine ƙudurin hana cinikin da wasu kuɗi na ƙasar waje a nan Najeriya sai dai naira. Bi ma'ana, in dai abu za ka sayi nan Najeriya ko kuma za a yi hulɗa ko hada-hada a nan Najeriya, to dole ne ko daga wace ƙasa mutum ya zo, to dole ne ya nemi canjin kuɗin naira, duk abin da za a yi shi da naira. Domin kamar da majalisa ta duba, ba ka tashi misali ka tafi America ka ce za ka yi ciniki da naira, sai dai da dola. To don me mu za a ce in ka zo Najeriya za ka maimakon naira kuma sai ka ce sai ka yi ciniki da dola ko da wasu kuɗi na wasu ƙasashen waje irin euro, pound, Deutsche Mark da sauransu. So wannan shine ƙudurin da ake 'yan majalisa ke da niyyar aiwatarwa don ganin cewa hangen tattalin arzikin Najeriya ko kuma naira za ta samu wata daraja ta daban. Dokta, da yake wannan abu ya danganto da layinka na harkar kuɗi da tattalin arziki, ya kake ganin wannan ƙuduri da ake tunanin cewa za a aiwatar a nan Najeriya, ga musamman ga tattalin arzikinmu da kuma ƙarfin naira?
To, shi dai ƙuduri abu ne mai kyau. Abu ne mai kyau, amma kuma ba ni zaton cewa da jimawa bai cikin ƙa'idodin Najeriya ko cikin dokokin Najeriya. Saboda ƙasa, abin da ke tabbatar da ƙasa, cikin abubuwan da ke tabbatar da ita akwai kuɗi. Kowace ƙasa tana da kuɗi. Shi ke ƙara tabbatar da wagga ƙasa ce, don ba ƙasar da ba ta da kuɗi. Sannan kuɗaɗen nan ana yin su ne don neman hulɗa cikin ƙasa, kuma ma har ta hita zuwa waje. In ɗan ƙasar zai hita, daidai darajar kuɗin shi zai canza kuɗin waje inda za shi. In wani ɗan wata ƙasa zai shigo, daidai darajar kuɗin shi zai shigo da su. Ba wanda an ka cuta. Kai in za ka hita ba cewa an kai naka su yi yawa ba. In za a shigo ba cewa an kai wanda sun ka taho su yi kaɗan ba. Darajar tattalin arziki ake duba shi a ma'aunin hulɗar. So tana yiwuwa kuma dalilin da yasa za a yi wannan abun don ya ƙara ba da haske ga dokoki da kuma masu yin abun da ba shi ba ne. Saboda wasu lokuta doka sai ta zama tana da kasawa, wadda shi ka sa mutane na hawa kanta ko kuma a tai wurin shari'a a ta wahala. Sai cirato ta wanga alƙali yanke hukunci ne daban, wanga yanke hukunci ne, amma an ka yadda abu ƙarara kilan zai iya sa ba wata hanya da za a iya kauce ma al'amari. To, ga magana ta kuɗi gaskiya, ita ƙasa Ba ta da abin da taka godogo da shi ga duniya wanda ya daraja kuɗinta. Kuma shi ke kai ta cikin wahala, kuma shi ke hidda ita, kuma shi ke ɗaga darajarta, kuma shi ke kare darajarta. To ba abin da mun ka rasa mu Najeriya shine kishin ƙasa. A kishin ƙasa, kamar yadda MD ya faɗa, gaba ɗai ba ka cewa wane ko wane ko wane. Kishin ƙasa gaba ɗaya ba mu da shi, daga shugabanni har zuwa inda aka yi wa shugabancin. Illa dai za mu ce ya ƙara ta'azzara lokacin mulkin siyasa. Shi ya ƙara ta'azzara shi, amma duniya ita Najeriya gaba ɗaya tana da matsalar a kishin ƙasa. Saboda haka nan kowa, mahi yawancin 'yan Najeriya kansu suka sawa gaba. In shugaba ne, kan shi da buƙatu ne ka sawa gaba. In 'yan majalisa ne, kawunansu da buƙatun suka sawa gaba. Shi ma talaka kan shi ka sawa gaba da buƙata ta. Saboda haka nan sai abin ya game gaba ɗaya rikici. Mahi akasari kanun mu muke sawa gaba, ba ƙasar ba. Sadadin mun kasa ƙasar mu gaba, da yadda Allah bai wadda Allah ya mu ƙasar mu, inda muna sa ƙasar gaba da mun wuce inda muke. To lalacin mu ya kai ga har wai kuɗin mu mun rena su, ba ma abincin mu ba, ko suturar mu, ko kayan ginin mu, ko kayan kwalliyar mu, ko kayan hawan mu, a kuɗin mu ma da muka kashe mun rena su. Sai mun ka shigo da kuɗin ƙasa muna saye, muna amfani da su, muna canzawa, muna amfani da su, muna komi. To ba shi ba ma a ƙarin tashin hankali. Abin da ƙarin tashin hankali shin ma lokacin da an kai kwanaki an yi zanga-zanga na gwamnati na rashin yunwa da mi da mi da mi. A'a, to an ka kama wasu yara aka gabatar da su cewa saboda sun riƙa tuta.
Ta wata ƙasa.
To wanda kashe kuɗin wata ƙasa ai ya yi illa bisa ga wanda ya riƙa tuta. Don kyalle ɗaya riƙa. Ga kuɗi an zo an kashe su. Da wanda ya kashe da wanda ya ansa inda an kai cinikin duk sun saba ma dokar ƙasa, kuma ba su yarda da ƙasar ba ma. Don ƙasar ba kuɗinta ba ne. To abin da a daidai ai ba ƙaramin abu a daidai ai ba, abu ne mai wahala, saboda mutane sun saci kuɗi da yawa na gwamnati, kuma mu kuɗin mu ba su da daraja. Saboda haka nan in mutum ya saci biliyan guda ba su a zuwa naira, sai ya biɗi dala ya canza sannan ya ɓoye su. Saboda haka nan babban jigon da a daidai in za su yin doka ta hana kashe kuɗin ƙasa, to a yi dokar da za ta hukunci ga wanda ya sata mai tsauri ta kuɗin gwamnati, sai su tafi tare. Saboda mi? Saboda kuɗin da aka canzawa, mahi yawancin masu canjin nan wannan na saci kuɗi ne. Wanda zai hita waje mahi yawanci akwai hanyoyin da suke bi gwamnati ta ba su kuɗi su tai su yi ciniki don a samu sauƙi ga ƙasa. Sannan kuma gwamnati ta ɗauki matakai na smogal don shi ma na kana kashe kuɗin ƙasa kan ƙa'ida. So wa'annan abun in Allah ya sa an ka ce yanzu an kai wannan dokar, to kaga kamata a ce duk wanda zai shigo, kamar yadda ka faɗa, dole ko ya je banki ko ya je wata wuri inda an kai da ita na canji, a yi canji. Sai ƙasa ta samu kuɗin shigowa na ƙasashen waje, wanda sai ta rage ƙarancin su su rage, wanda shi ka sa darajar kuɗin mu ta ɗaukaka. In akwai kuɗaɗen waje da yawa, to kuɗin mu za su ɗaukaka. Saboda mi? Saboda biɗar su ba ta da yawa. Amma sadda duk aka biɗar su, sadda duk aka sata, ana biɗar a canza a ɓoye, to sai sun tashi fa. Kuma mu ba mu cimma abin da muka son mu cimma. Kuma shi a ummul haba'isin duk tsadar da ake ciki yana cikin babban abin da ke sa. Ba wai ƙarin kuɗin mai ba ne, yana ciki shi ma, amma dai wanga ya yi illa bisa ga tsadar da muke ciki. Kullum naira mu zubewa ta kai. Kuma an ƙyale mutane sun saci kuɗi sun ɓoye, da ƙarshe ma sai ka ga ana tahowa ana wani wai plea bargain, wai ana shiryawa tsakanin wanda ya sata ya ba da wani abu. Maimakon a yi hukunci, to sai ba a yi. Shi yasa ra'ayoyinmu gaba ɗai na rashin kishin ƙasa sun kai yawa, saboda babu hukunci.
To mun gode ƙwarai, dokta. Malam Bashir, bari in dawo gare ka. Ka ji abin da dokta ya tsokacin da dokta ya game da wannan ƙuduri. Kuma idan muka duba ita inda mutane suke ganin cewa wannan abu yana da kila zai yi fa'ida ƙwarai ga harkar naira, shine lalacin ya kai ga ita kanta naira da dola ake gwada darajarta. Wanda yake babu kuɗin duniya da dola take ka'idance daraja ta gare su, sai dai ita a yi da ita. So kana ganin idan aka yi haka, kamar naira za ta iya Ƙila samun irin matsayin da ake buƙata, kuma ita kanta dala za ta rage daraja ga al'amarinmu, kuma kila abubuwa su daidaita, su ɗan yi sauƙi ga ɗan Najeriya.
Ai tun ma ba a rage dokar ba, an fara ganin amfanin ciniki da naira a cikin gida. Domin kaga yanzu matatar man Dangote, dama shugaban kasa ya ba da umarni a rinka sai mata da ɗayan man fetur cikin kuɗin Najeriya, naira, ba cikin dola ba. Shi kuma sakamakon haka da ya ga lalle akwai riba kuma akwai fa'ida, har ya zarta da kuɗin man fetur ɗin shi ya kai sau biyu. Yanzu na ƙarshe yanzu ya mai da kuɗin man fetur da aka lodowa daga can wurin shi akan naira 899 da kwabo 50. Akan haka kuma sai ya ga bari ya haɗa kai, akwai wani kamfanin mai yana gidajen mai ko'ina a Najeriya mai suna Mrs ko MRS, dama da ɗan uwan shi ne. To dai talaka su amfana, sai sun kaɗa yana tura mashi man ko'ina duk Najeriya. Su suna da sai da mai akan naira 935 yanzu. Su ma sauran ya kamata su yi ko su yi kishin ƙasa, sauran masu gidajen mai haka. To kaga ɗan ɓangare guda ne kawai na man fetur aka fara sabo haka. To idan aka yi wannan doka, gaskiya alkhairin ta zai zo sosai. Iyaka kamar yadda shi dokta ke bayani, to ɗabbakawa. Don lokaci akwai dokoki Najeriya ba abin umarnin su ne, kamar ko da ke bayanin cewa duk wanda ya ce mai kuɗi a mai hukunci, duk akwai cikin kundin tsarin mulkin Najeriya da littafan shari'a. Amma muna da matsala masu aiwatarwa. Aiwatarwa ne da wahala. Alƙalan, in mutum ya ci kuɗi dala naira miliyan biliyan 10, sai ya same su ba su dan wani abu, sai ya sassauta abubuwan. Wani ma ƙarshe a hankali shari'a ta lalace. Ana shekara 10 ana shari'a akan cin hanci da rashawa. Wani duk alamomi da abubuwan ga sunan sun bayyana. Don abin da ake manhajan a ta jan shari'ar, kila ma daga nan aka shari'a ya mutu, ko wanda mai kai kara ma ya zo ya mutu, sai ga abu ya shiri ce. To don haka muna buƙatar ba dokoki muke so yanzu Najeriya ba, a ƴan waɗanda a gare mu a rinka ɗabbaka su, a tabbatar da cewa ana aiwatar da su. To wannan ƙudurin majalisar tarayya, idan Allah ya taimaka aiwatar da shi, in su ma ba a zagaya daga baya ba aka ba su cin hanci su lalata abun. Don wani lokaci ko sun zo yin abun ƙwarai, sai wani kabal, wasu ƙungiyar mutane za su yi asara a wannan tsarin, sai sun zaga sun je sun ba da cin hanci da rashawa, sai ka ga abu ya zo ya lalace. Amma idan aka tabbatar da aka yi wannan, to yana cikin wani abu da shi wannan gwamnati za ta Bola Ahmed Tinubu, wanda za ta samu abu ga 'yan Najeriya, kuma zai taimaka wurin bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Domin da ma tsarin tattalin arziki, yawan abu yana kawo sauƙin shi, ƙarancin shi na kawo tsadar shi. To idan ya zama aka waye gari ita dole ɗin ba mu damu da ita ba, to kaga dole ta yi ƙasa. Saboda ba amma matsa ma abu a ta waso shi ana nema hankali kwance ga tashi shi kasa, sai ga ya tsada. Amma idan masu ɓoye dola sun gano yanzu ba a damu da ita ba, to su ma dole su fito da ita. To in an fito da ita, za ta yi yawa a kasuwa. In ta yi yawa a kasuwa, za ta yi sauƙi. Amma da ma abu sai ya karanci ne yake tsada. Yanzu kaga ta yi karanci ne saboda kowa ya ɓoye tashi, an cewa ta zama kamar scarce commodity haka. Abu ne da kowa neman shi yake, to shi ke jawo waɗannan abubuwan. Don haka wannan tsari, idan Allah ba da iko aka yi shi, to amfani ga Najeriya, kuma zai kasance wani ginshiki babba na ƙara farfaɗuwa tattalin arzikin Najeriya. Muna fatar Allah ba da iko a tabbatar da an yi abun ba tare da tangarɗa ba, ba tare da tsoro ko son zuciya ba. A yi shi yadda ya kamata. Su kuma majalisa, kamar yadda na yi bayani, kada wasu zagayo su buɗe masa ido ko su ba su kuɗi su ansa su kashe wannan magana. Ya kamata a tabbatar da an yi ta. To wannan zai ƙara farfaɗo tattalin arzikin Najeriya, za a samu ci gaba fiye da ake tsammani.
Masha Allah. To masu kallon mu, gashi mun ɗauko bayanai, lokaci kuma shi kuma yana hararo mu. Kun san hararar lokaci tana da nauyi. Don idan ya hararo ka, to dole duk abin da kake da shi ka jingine ka fuskance shi. Saboda haka ina fatar dai kun ji daɗin irin yadda muka tattauna ga kan maudu'an nan guda uku da muka zanta a kansu a yau. Kuma muna fatar kuma za ku yi amfani da damar da aka baku domin turo mana saƙo ta fuskar ba da taku gudunmawa ga abin da aka tattauna, ko kuma hango mana wani abu da bai shigo ciki ba, ko kuma wani abu wanda ku kanku kuke son mu ƙara mai da hankali a kan shi. Muna maraba da wannan. Shi yasa muka ba da lambobin waya wanda kuke gani a fuskar akwatin talabijin. Wannan lambobin da muka bayar, kamar da muka sha faɗi, ba mu bayar da su don a kira waya ba. A'a, mun bayar da su ne domin wanda duk yake son ya yi magana da mu, to ya rubuto a rubuce, wato SMS, wato takaitaccen saƙo kenan, ko kuma wanda ake kira message, ya yi mana message ba tare da kira ba. Wannan zai fi fa'ida don zai fi samun mu, kuma insha Allah idan ya same mu, za mu gabatar da shi a cikin wannan zaure. Saboda haka Wannan mako dai, in ƙara tuna muku, mun yi magana ne kan ɗan dambarwar da ta shiga tsakanin Najeriya da Nijar game da zargin da shugaban ƙasar Nijar yake ma shugabannin Najeriya dangane da saukar da ko kuma ba da mafaka da yake zargin za a yi ma sojojin Faransa. Haka kuma mun tattauna game da ɗage takunkumin haƙar ma'adinai a jihar Zamfara. Sannan maudu'i na uku, ƙudurin da hukumar ƙasa, hukumar wato majalisar ƙasa take son ta ƙaddamar na hana cinikayya da wasu kuɗi a nan Najeriya in ba naira ba. Wannan su ne muka tattauna a cikin wannan shiri a wannan mako. Saboda haka a nan zan ɗauki wannan dama in miƙa godiyanmu ga mutanen da suka muke zauna da su a cikin zauren, musamman Malam Bashir Sanda Gusau, manajan darakta na wannan hukuma ta Al'umma TV da kuma Sky Newspaper da ke nan Gusau. Malam Bashir, muna godiya.
Masha Allah.
Haka ma muna godiya ga Dr. Muhammad Bello Abubakar, malami a kwalejin kimiyya da kere-kere ta Abdu Gusau, ɓangaren ilimin harkokin banki da kuɗi, wanda shi ma duk sati yakan shigo, kuma shi yana cikin mutanenmu da suke yi muna fashin baki kan al'amura, ba sai harkar kuɗi ba kawai. Dokta, muna godiya ƙwarai.
To, masha Allah.
To, a wannan lokaci kuma, a madadin dukkan ma'aikatan wannan hukuma ta Al'umma TV, a musamman jami'anmu da suka riƙa muna wannan aiki ganin cewa ya zo muku yadda kuke ganin shi a hali yanzu ga akwatunan talabijin naku, wato Ibrahim Halidu da kuma Ibrahim Abdulmalik. Duka-duka a madadin kowa da kowa, ni da na gabatar, Ibrahim Sani Gusau, ke cewa wassalamu alaikum.